Nahiyar da yake locality ɗinsa sai kuma ya kalle ta. Ba abin da aka aiwatar a ko'ina zai iya aiwatu a ko'ina ba. Sai ga abin da ake wani gurin kai kakai a naka, sai ka duba wani zai maka daidai. Kuma kana da addini, sai ka fara duba. Daman ɗan jarida ne, economist ne, abin duk da zai fara shine I'm a Muslim first and foremost. Shi farkon abin da za ka fara duba kenan. Sai ne I'm Muslim sannan plus journalist. Sai ka yarda da wannan. To shine sai ka duba. To wannan shi nake jan hankali a duba. Sannan ita kafar yaɗa labarai abu biyu take. Takan kare farmaki. Duk wanda suka yi ta, to za ta kare musu farmaki na muƙiya. Sannan na biyu, za ta riƙe musu masoya, ba za a tarwatsa musu su ba. Shine amfanin su kawai. Ya so da ka za su yi wa musulunci su kare masa farmaki, sannan su tattare masa mabiyansa su zama abin da zai tarwatsa su. Wannan shine kawai abin da ake yi. Ko da sai sun kiyaye wani abu uku ne a ciki. Akwai sana'a, shine profession. Dole sai da ƙwararru a ciki. Sannan akwai kuma kasuwanci a ciki, commerce. To da suna shirya abubuwa na wannan. Sannan akwai kuma mission, saƙo. Saboda haka sai su yi ƙoƙari saƙon ya zama wanda zai raya al'umma ce, ya gina ta, wanda zai rusa ta ba. Wannan shine abin da nake kira, nake ja hankali a kai. Kuma tun da dama ce, ina roƙon kafofin yaɗa labarai su yi wa Allah su daina faɗar farashin abinci a cikin al'umma. Ba ci gaba ba ne. In ƙasashe sun yi, a tamu ƙasar ba daidai ba ne. Sauran ƙasashe suna da control na gwamnati, da duk abin da za a yi ba wanda ya isa ya ƙara wani abu sai da izinin hukuma. Mu kuwa nan sake aiki. Shari'a ta bar abu a rufe. Kana nan Kano kana sayen buhun gero ko kwanon gero ko masara ko dawa ko shinkafa kaza. In kai tafiya kilomita 100 a cikin ƙasar Kano ko 60 ko 70 wani lungu, sai ka tarar kusan rabin kuɗin ake saye. To duk wanda abu ya kai ka sai ka je ka saya. Masu sana'a sai su je a rufe su siyo kayan su kawo su sayar. To amma ka zo ka faɗa cewa a gari kaza kuɗinsa kaza, na can sun ji su ma sai su ƙara kuɗi. Saboda haka ba birni ba ƙauye. Maimakon gyara, ɓanna ake da wannan. Duk masu hankali kuka suke. Inda akwai censorship wacce take mai rai, to za ta hana irin wannan. Domin cutatar da al'umma yake, ba ci gaba yake kawowa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وأحسن عواقبنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وأحسن عواقبنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وأحسن عواقبنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Saboda haka su kafofin yaɗa labarai da wanda suka kafa su, da ƙwararrun da suke tafi da su, da duk wanda suke tafiya da aikin, Allah ka yi riƙo da hannunsu. Allah kar ka bar su da kansu. Allah ka dafa musu. Allah, burin da suke da shi na al'umma ta ci gaba, ta ɗaukaka, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasar arziki da haɗin kai na al'umma da ganin girman juna da ƙaddara juna, to Allah ka sa burin ya cika. Da abin da kuma kishiyar haka ne, Allah kai ne mai iko, Allah ka gyara, Allah ka yi afuwa, Allah ka kau da kai, Allah sa albarka a ciki, Allah ya raya su.